A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu zai tafi ƙasar Ingila domin hutun makonni 2. A kuma labaran za ku ji cewa akalla mutane 10 sun riga mu gidan gaskiya wani hatsarin mota da ya ritsa da su a jihar Legas. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Isra'ila ta ce an kashe sojojinta a artabu da Hezbollah. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis 3 ga watan Oktoba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Ingila domin hutun makonni 2 wanda yana cikin hutunsa na shekara. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin watsa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar. Ya ce shugaban zai yi amfani da damar wajen yin nazari akan muhimman matakan da ya kamata ya ɗauka a gwamnatinsa, musamman ta ɓangaren inganta tattalin arziki. Zai kuma dawo domin ci gaba da gudanar da mulki da zarar hutun ya ƙare. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce Najeriya ta samu raguwar shigowa da man fetur bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi a watan Mayun shekarar 2023. Hukumar ta ce an samu ragowar shigo da fetur ɗin daga lita biliyan 20.30 a shekarar 2023 daga lita biliyan 23.54 da aka shigo da shi a shekarar 2022, wanda hakan ke nufin ragowar kashi 13.77 cikin ɗari. Shi ma ministan yaɗa labarai na ƙasa Idris Muhammad ya ce amfani da man fetur ya ragu da kashi 50 a ƙasar nan bayan cire tallafin man fetur da aka yi. Wata sanarwa da kakakin hukumar agajin gaggawa ta jihar Neja, Abdullahi Baba Ara ya fitar, ya ce akwai sama da fasinjoji 300 a cikin kwale-kwale lokacin da ya kife a madatsar ruwa ta Jebba da yammacin ranar Talata. Abdullahi Ara ya ce kwale-kwalen, wanda ya taso daga Mudi zai tafi wani gari domin halartar bikin Maulidi, cike yake maƙil da mata da ƙananan yara inda ya hatsari. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar marayu 95 a jihar Kano. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan ziyarar da ya kai gidan marayu na Nasarawa a cikin bikin cika Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai, inda ya ci abincin rana tare da marayun. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan, Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar dukkan marayu baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ba marayu dama domin cimma dukkan muradunsu na rayuwa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa gwamnan ya ba gidan marayun tallafin abinci na miliyoyin naira. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa wato ICPC ta ce ta samu nasarar ƙwato kuɗaɗe kimanin naira biliyan 14 a kwanaki 3. Shugaban hukumar Dr. Musa Adamu Aliyu shine ya bayyana manema labarai haka, inda ya ce jami'an hukumar sun ƙwato biliyan 10 daga hannun wata mata. Shugaban hukumar ya ce yanzu haka hukumar ta na shirin ɓullo da wani shiri da za a ringa yi a manyan harsunan ƙasar nan domin daƙile rashawa da cin hanci. Dr. Musa Adamu Aliyu ya ƙara da cewa hukumar za ta shiga gangamin wayar da kan 'yan ƙasa domin su kiyaye da rashawa da cin hanci da kuma nuna musu illar da hakan ke yi wa tattalin arzikin ƙasa. Aƙalla mutane 10 sun riga mu gidan gaskiya, ciki har da ƙananan yara uku da manya bakwai, a wani hatsarin mota a yankin Abule Osun da ke babban titin Legas zuwa Badagry da ke jihar Legas a daren Talata. Wata sanarwa da babban sakatare na hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar Legas, Olufemi Oke Osanyintolu ya fitar, wanda manema labarai suka rawaito, ya ƙara da cewa wasu mutum uku sun jikata. Hatsarin ya afku ne bayan wata mota ƙirar Sienna ta haɗu da wata babbar mota da ke ajiye. Oke Osanyintolu ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa motar ta Sienna tana gudun wuce kima ne, inda ta bugi motar da ke tsaye ba tare da ta lura ba. Lamarin da ya janyo akalla mutane 10 suka rasa rayukansu. Da ya ƙetare a labaran, Isra'ila ta ce sojojinta takwas aka kashe a Lebanon yayin da dakarunta ke ci gaba da faɗa da mayaƙan Hezbollah ta ƙasar. Tun da farko rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun yi artabu da Hezbollah. Isra'ila ta tura dakarunta akan iyaka da Lebanon domin yaƙi da Hezbollah. Isra'ila ta yi gargaɗi ga ƙauyuka 20 a kudancin Lebanon su fice da gidajensu, tare da ƙara nanata gargaɗin bayan da ta fara gwabza faɗa da ƙasar Lebanon. Hukumomin lafiya na Lebanon sun ce akalla mutane 55 ne aka kashe a sassan ƙasar a hare-haren Isra'ila ta sama a ranar Talata. Tun da farko rundunar sojin ta tabbatar da kashe kwamandanta. Hezbollah ta bayar da rahoton cewa ta yi arangama da sojojin Isra'ila da ke kan iyaka, inda ta kuma sha alwashin korar dakarun na Isra'ila daga yankin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Ingila domin hutun makonni 2. A kuma labaran kun ji cewa akalla mutane 10 sun riga mu gidan gaskiya wani hatsarin mota da ya ratsa da su a jihar Legas. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Isra'ila ta ce an kashe sojojinta a wani artabu da Hezbollah.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma shafinmu na TikTok domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.